أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an a nan Sokoto babban birni. Yau muna maraicin Juma'a 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya albarkaci wannan karatu da muke yi. Allah ya sa ya zama hujja gare mu ta shiga aljanna. Allah ya ba mu fahimta a cikin ma'anonin abin da Qur'ani ya kunsa, ya kawar da mu daga tuntuɓen harshe da son zuciya. Mukan kauce ma yawan tambayoyi saboda wani lokaci tambayoyin ko dai ba su da ma'ana sosai, ko suna neman ɗauke hankalin mutane zuwa ga wani abin da ba a da buƙata da karkata hankulansu zuwa gare shi. Sannan kuma ga abin da suke ɗauke da shi na nauyi, fatawa tana da nauyi ƙwarai da gaske, saboda fatawa sa hannu ne daga ubangijin talikai. To tsawon watan nan ana aiko tambayoyi, ina dibawa, ni ban ga wasu da ya zama tilas sai mun karanta su ba, amma dai yau na zaɓi wasu kalilan da ma wata wadda yanzu aka aiko ta, amma na ga za su iya karantuwa. Akwai da kuma tana da alaƙa da karatun da za mu yi, don haka ita ma ba sai mun koma kanta ba. Wani na ce, Allah gafarta malam, don Allah muna buƙatar takaitaccen bayani kan tahajjud, ma'ana sallar bayan gama isha'i. Ba ai wanda muke ce mata tahajjud ba ita ce ta bayan mun gama isha'i ba ko? Ta bayan gama isha'i ne ake kiranta? Tarawih ko asham ko alkayi ko? Duk sallar da za a yi a matsayin nafila daga tsakanin isha'i zuwa asuba sunanta qiyam, sunanta qiyam, qiyamul layl. Kuma ana iya kiransa tahajjud. Shine Allah ta'ala ke cewa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Cikin dare kai tahajjud. Abinda ake cewa tahajjud shine kurga. Da san da ana ɗinkin hula, ko da ke har yanzu ma ana yi, ya ji ko ta kai da ɗinka ta kai ko? To masu hula sun suke kurga, ma'ana ka hana kanka bacci don kai wani aiki, shine tahajjud. Sannan ana iya kiranta tarawih lima fiha min at-tarwihat. At-tarwih shine hutawa, saboda tsawon da sallar take da shi akan ɗan riƙa ɗan tsayawa ana hutawa, da haka ake kiransa tarawih. To abin da nake so in ce, duk lokacin da za a yi sallar nafila daga isha'i zuwa alfijir, to abu ɗaya ne, sai dai wanda ya a ƙarshen dare ya fi wanda ya a farkon dare, wanda ya mai tsawo ya fi wanda ya gajera, wanda ya bayan liman ga azumi ya fi wanda ya yi shi kaɗai. Duk waɗannan suna da hujjoji da kusan ba nan ne wurin fayyace su ba. Amma abin da muka sani ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da aka saukar masa Qur'ani an ɗora masa qiyamul layl, kun ba a ɗauke masa shi ba har ƙarshen rayuwarsa. Shi ma a matakin farko ya wajabta masa habbai, amma daga baya ya ɗauke masa. Tun lokacin da aka wajabta sallolin farilla guda biyar, sai zamto tahajjud sai wanda ya ga dama, ko kuma qiyamul layl sai wanda ya ga dama. Amma tana da falala, tana da daraja, tana da muhimmanci, tana cikin manya-manyan abubuwan da ke haskaka zuciya.
Su haskaka fuska, su sa mutum ya annuri, ya rinka sheƙi da kalkali da walƙiya da ban sha'awa. Sannan suna ci abubuwan da ke sa mutum tsoron Allah, kamar yadda kuma suna daga cikin abubuwan da ake amfani da su don neman bukatu a wurin Allah. Sannan kuma Allah yana kura yi musulbo da su. Kaga shi sallar dare tana da amfani kenan. Sallar dare a kowane lokaci, cikin Ramadan kuma cikin Ramadan ba, tana da muhimmanci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sunnanta yi mata jam'i ba sai ga azumi. Ya fito ya rana ta ɗaya, ya rana ta biyu, ya rana ta uku, a na huɗu sai ga masallaci ya cika, sai bai fito ba. Suka yi ta tari tunda kusa da ɗakin matarsa ne, don ya ji cewa fa sun taru, sai kamar bai je su ba. Sai da asuba ya fito, suka ce yau mun yi jiran ka har muka yi bacci a masallaci. Ya ce ai na san da zaman ku, yadda na ga kun cika ɗin nan ina tsoron mu ci gaba Allah ya faranta ta, kuma ya faranta ta al'umma ta ba ta iyawa. Su sabai ya san suna iyawa, don abin da ya taka nan ma suna iyawa, amma in aka wuce su aka zo gare mu fa, kaga akwai wahala. To su Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ga al'umma sai ya ki fitowa, sai ya zama sunna ne bayan sa a ci gaba. Da haka sahabbai suka ci gaba, tabi'ai suka ci gaba har zuwa yanzu. Akwai sabanin malamai akan raka'o'in tarawih, amma babu saɓani akan lokaci. Ma'ana duk malamai sun aminta cewa ana iya tarawih farkon dare, ana iya yi tsakiyar dare, ana iya yi ƙarshen dare. Ana iya kasa ta uku, a yi farkon dare, a yi tsakiyar dare, a yi ƙarshen dare. Ana iya kasa ta biyu, a yi farkon dare, a yi ƙarshen dare. Daga cikin dalilan wannan, amsar da Annabi sallallahu alaihi bayar ga mai tambaya game da azumin Dawud, ya ce kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, afdalu salati fi salatu Dawud wa afdalu siyam siyam Dawud. Sallar da tafi kowace falala ita ce ta Annabi Dawud. Azumin da yafi kowane falala shine na Annabi Dawud. Wani azumi ne yake in yayi yau sha ruwa gobe? Sallah ko sai ce kana yaqumu thuluthal layl, kana yanamu thuluthal layl, kana yanamu nisfal layl wa yaqumu sudusahu. Kamar ka riƙe ta ne ba? Kana yanamu nisfal layl wa yaqumu sudusahu wa yanamu thuluthahu. Haka ne, daidai take. Kana yaqumu nisfal layl wa yanamu sudusahu wa yaqumu sudusahu wa yanamu, kai, wa yaqumu thuluthahu ne wa yanamu sudusahu. Yawwa, Annabi Dawud yakan raba dare shida, kashi uku yayi bacci, kashi biyu yayi sallah, kashi da ƙarshe na uku ya koma yin bacci. Kaga ya nuna kenan kowane ɓangare na dare ana yin bacci, ana yin sallah, kamar da kowane dare ɓangaren dare ana yin bacci. Nana Aisha ta ce min ayyin layli qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowane yanki na dare Annabi ya yi kiyama, ma'ana yayi farko, yayi sulusi, yayi sulusin farko, yayi na biyu, yayi na uku, yayi na huɗu, yayi na biyar, yayi na shida. Awoyi na biyu na bayan isha'i yayi kiyamu, awoyi na uku da na huɗu yayi kiyamu, awoyi na biyar da na shida yayi kiyamu, awoyi na bakwai da na takwas yayi kiyamu, awoyi na tara da na 10 yayi kiyamu, awoyi na 11 da na 12 yayi kiyamu. Ma'ana wani lokaci yayi haka, wani lokaci yayi haka. Shi yasa akwai waɗanda ya ba su shawaran su yi kiyamu kafin su kwanta don zaton suna da nauyin bacci. Akwai waɗanda ya ce in sun bari ƙarshen dare ya fi. To inda matsala take, raka'a nawa ake yi? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 11 ba cikin azumi ko ba cikin azumi ba. A wata ruwaya 13. Malamai suka ce na 13 shine raka'o'i biyu da yake bayan isha, tun da dama suna cikin nafil fili, raka'a 12 da yake na rana, arba'un qabla zuhri wa rak'atani ba'daha wa rak'atani qabla al-asr wa rak'atani ba'da al-maghrib wa rak'atani ba'da al-isha wa rak'atani ba'da qabla al-fajr. To kaga bayan ya isha yakan raka'a biyu, to in ya shige gida sai ya 11. To daga nan wasu malamai kalilan suka ce kar kowa ya wuce 11 tunda Annabi ya tsaya nan. Wannan shine ra'ayin shehun malaman hadisi na duniya Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Wasu suka ce babu dalili akan cewa ba a wuce 11, saboda shi ya tsaya kan 11 ne don yana masu tsawo.
Har ta kai ma sai kafafunsa sun tsatsage, sai yayi faso saboda yawan tsayuwa. To wanda bai iya wannan tsayuwa mai yawa, shi kuma ya fada da raka'o'i. Suka ce akwai wasu dalilai da ke nuna haka. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iyakance raka'o'in dare ba. Lokacin da wani ya tambaye shi ya ce kaifa salatul layl, ya zan yi sallar dare? Sai ce masa salatul layl masna masna, hatta idza khashiya ahadukum al-fajr salla rak'atan wahida tutir lahu ma qad salla. Yace raka sallolin da raka'a bibbiyu bibbiyu ake yi, har sai idan ka ga dare ya kare, kana tsoron alfijir ke ta, sai kai wuce. Suka ce tarkul istifsal ko kuma tarkul bayani fi waqt al-hadith la yajuz. A lokacin da yake ya ake sallar dare, da akwai limit da raka'o'i, da akwai iyaka ta raka'o'i, wajibi ne Annabi ya masa bayani, tunda nan tambaya kuma yana so ya sani. To da Annabi bai faɗa ba, ya ce ayi bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ya nuna bibbiyu ko nawa kake iya babu ne. To wannan ra'ayi shine ra'ayin aksarul fuqaha na da da na yanzu. In nace na yanzu, ina nufin irin Sheikhul Zaman Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, irin Mufti al-Am, Mufti al-Alam Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, irin manya-manyan fuqaha na duniya sun tafi akan cewa tarawihi ba ta da iyakar adadi. To kaga idan muka ɗauki wannan ra'ayin wanda shine mafi rinjaye, muna iya mu yi raka'a huɗu bayan isha'i, mu tashi ƙarfe 1 mu yi wasu raka'a huɗu, nawa kenan? Takwas. Sannan mu yi shafa'i da wuce. Kaga mun haɗa ra'ayin waɗancan da waɗannan. Idan muka ce a'a, muna iya yi har babu iyaka, muna iya mu raka'a 13 yanzu bayan isha'i, ƙarfe 1 dare mu tashi mu takwas. Muna iya mu yi 12 bayan isha'i, mu yi 11 ƙarshen dare. Akwai masu jaya da wannan, suna ganin biɗa ne. Ba biɗa ba ne. A raba sallan dare biyu, kai farkon dare, kai ƙarshen dare, bai taɓa zama biɗa ba. Matsala kawai tarkawai ce, kuma mafi rinjaye shi ne babu limit, kana iyawa. Sheikh Malam Albani jayya da shi wahala gare ta, amma in ba haka ba akwai asar da yawa na magabata, sahabbai da tabi'ai, da suke raka 23 ko fiye da haka. Amma fa duk ya bi su ya samu sahama ya ragargaza saboda ilimin sa kwari gare shi. To ni a mas'ala ta hadisi, in aka yi saɓani da Albani, idan ba ni zan yi nau bincike na ƙashin kaina har in gano ko yana da gyara ba, to ba ni yadda in ɗauki ra'ayin da ba nashi ba, saboda komai hujjarka a hadisi, Mala Albani yana da hujjoji masu ƙarfi da suka fi naka. Ban ce baya kure ba, yana yi. Kuma in kai bincike zaka wani lokaci zaka cimma kure, tunda dan adam kai shi ma kansa yana cin gyaran kansa. Akwai har littafi da aka yi mujallaji guda na wuraren da Albani ya ci gyaran kansa. Sai a littafi kaza mun ce kaza, yanzu bincike ya karu mun gano ba haka ba ne. Da mun inganta, yanzu mun ga illar da ta samu hadisin ya zama mai rauni, ko kuma da mun raunana, amma yanzu alhamdulillah mun samu wasu hanyoyi da ke ƙarfafa shi. Sai ne ce to duk me ya gaggawa yanke hukunci wancan lokacin? Ai kowa yana yanke hukunci iya abin da ya sani. Ba wanda yake haka da kulli shay'in ilmin sai Allahu al-wahid al-qahhar. Sannan wuraren da Albani ke zuwa yana binciken, ba kowa ke iya zuwa yana bincikowa ba. Abubuwan da ya leƙa, babu wani malami da ya leƙa su haka nan gari, ko a wani ƙarni yake. Ya ga littattafai waɗanda duniya cike su ake yi, amma shi ya same su. Lokacin da ya zama maktabatu zahiriya, ba wai kawai kallon littattafai ke ba, a kwankwan sai ke sai dai mata fihirsa. Wannan fihirsa tana ce a ajibul zaman, tana ce abubuwan ban mamaki a ce ɗan adam kwakwalwar mutum guda yi. Yanzu zamanin kwamfuta ba mamaki, amma lokacin sa a yi shi yana da tsananin ban mamaki, saboda dubban ɗaruruwan littafai ne bugun hannu, kuma ba tsare suke ba, a bayan tsara su kan mawaze, kan maudu'i, ba wai kan littafi bai lamba kaza ba, a'a, kowace matsala a ina da ina da ina da ina ke samun ta. To kaga irin wannan jarishi a fagen da yana da to abin da ke so in ce, ra'ayinsa yana da ƙarfi cewa tsaya da 11, amma dai mafi rinjaye shi da ra'ayin sauran malamai cewa na yin to a haka idan na je masallacin Abu Huraira na yi sallah raka'a 12, mafi yayin da ake tahajjud ba a wutiri sallan farko. A da Saudiya su yi witiri na ɗaya, su yi na biyu.
Wani ɗan Najeriya ya masa tambaya ce wai ana witiri biyu ne a dare ɗaya? Suka ce ai ce to don me kuke yi? Lokacin su dai bai ko zama shugaban limaman haramai ne ba. Sai ya kai wannan korafi ga shugaban Saleh bin Humaid a wancan lokacin. Sai ya ce to a daina yin wutiri na farko. To yanzu masallatai ba sai wutiri na farko. Na ce ɗan Najeriya wanda ce ni ne ba ni ne ba wallahi wani ne dai. Wani ɗan Najeriya ne ba sai haka da sunan sa. To sai ka yi raka'a ka 12 bayan isha'i. Sannan ƙarfe 1 ka dawo kai wasu raka'a 11, nawa kenan? 23. Kaga ka raya farkon dare, ka raya ƙarshen dare. To mu a ɗabi'an muna ce wannan tarawih waccan tahajjud duk abu ɗaya ne. In kana so ta bayan isha'i ma kana kiranta tahajjud. Ta ƙarshen daren kana kiranta tarawih. In ka so kira ta qiyamul layl. Duk sunan da ka so ka in ka sace mata nafila kadai, muradi dai raya dararen azumi sunnar annabi ne, raya masallatai da haskaka su da karanta Qur'ani cikin su da yin salloli a cikin su cikin dararen azumi sunnar annabi ce musamman a goman ƙarshe. Shi yasa kaga a goman ƙarshe in kawai ake tahajjud, kuma shi yasa suke ce mata bid'a. Har suna cewa Sheikh Khulaifi Allah ya ji kansa, Imam maka sace shi ya kago ta. Babu shakka shi ya fara yin sallar farkon dare da ta ƙarshen dare, amma sunna ce mai kyau ya raya, ba bid'a bace ba illa bace. Babu dalilin ta ba za a yi ƙarshen dare ba, babu dalilin ta ba za a yi farkon dare ba. Zaka da ta farkon dare da ta ƙarshen dare duk sun amsa suna guda, sunan su qiyamul layl. Ina fatar mai wannan tambaya ya gamsu, na ma dai tsawaita ba haka ne tsammani in tsawaita ba. Wannan tambaya ga alamu daga hannun saurayi take. Yace assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce idan mutum ya yi wasa da al'aurarsa har ya fidda maziyi kuma yana azumi, malam me hukuncinsa? Hukuncinsa ya yi zunubi, ya yi ma Allah laifi, ya tozarta ibadar da yake cikinta ta azumi. Domin an ce a kame daga ci da sha da me da sha'awa har sai rana ta faɗi, duk da masu aure an hana su, bale kai da aka zoro. Sai rana ta faɗi sai aka ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu. Ku sadu da iyali ku ci ku sha, amma in rana ta faɗi. To wanda yayi wannan ya keta alfarma azumi, don haka ladan azumin sa tana raguwa gwargwadon yawan wannan ɓannar da yayi, har takan kai ma baya ma da ladar. Kawai dai ya ɗauke wajibi bai yayi azumi, amma azumi baya kaiwa da fitan mazi ko da gangan ko ba da gangan ba. Wani ce assalamu alaikum, gafarta malam, idan na baiwa ƴan uwan haihuwata da abokaina wani abu, wannan sadaka ne ko kyauta ne? Ka ce ko kyauta ce. Surka zamba zazzage. Sori ƴan uwana zage zage, Hausa ta ku bata da lamiri. Na sa akwai wani bazazzage yana nan ji na yanzu. Kyauta da sadaka ne bambancin? Sadaka ita ce kyautar da za ka yi ko abin da za ka bayar ga mai buƙatarsa don ka nemi yarda Allah. Kana da alaƙa da shi ko baka da alaƙa da shi, wannan ita ce sadaka. Kyauta ita ce abin da za ka bayar don ka ƙarfafa dangantaka da zumunci da soyayya da ƙauna. Allah zai baka ladar wannan ita ma, amma kyauta ke kiranta. Ita ba dole sai da buƙata ba. Kana iya ɗaukar abu, wato kana iya ɗaukar ruwan zamzam ka kai ma ɗan garin Makka, ko ba haka ba? Abin da yana da shi, mutum ne mai hali, amma ga azumi sai ka ɗauko kwalin suga da mudun dabino ka kai masa, kyauta ce. Yana da hali, ya ƙila ma ya ce da haka, ƙila ma shi ma ya yi rabon buhunan suga, amma kai ta kyauta ce. Amma mafiya aka yi kyauta wadda an san mutum yana sha'awarta, galibi abinda ko yana da ƙarfinsa amma ba ya da shi. Kamar misali mu a nan birni, ƴan uwanmu na karkara su ɗauko tumu su kawo muna, ina muka ga tumu a birni? Ba mu da shi. Ko muna da ƙarfin kuɗin shi amma ba mu da shi. Sai yasa in ya kawo maka tumu, sai kuma sai ka ɗebi shinkafa ka bashi, ko ka ɗauki babbar riga mai kyau ka bashi, ko ka ɗauki kuɗi ka bashi, ko wani abu mai kama da wannan. To bambancin kyauta da sadaka shine sadaka mabukaci ake ba, kyauta ba mabukaci ake ba, wanda ake so ake ba.
Wanda ake son a kyautata alaƙa da shi ake ba. Don haka kana iya ba mahaifanka kyauta, kana iya ba 'ya'yanka kyauta, kana iya ba matarka kyauta, kina iya ba mijinki kyauta, kana iya ba malaminka kyauta, kana iya ba almajirinka kyauta, kana iya ba abokinka masoyinka kyauta. Kyauta ita kowa ana ba, kuma akwai lada ga kyauta. Saboda me? Saboda danƙon soyayya da take ƙarawa. Shi kuma musulunci yana son kullum mu ƙarfafi zumunta da soyayya da ke tsakaninmu. Yace wa ake baiwa sadaka kuma wa ake baiwa kyauta? Ina jin mun riga mun yi bayanin wannan. Wani ce assalamu alaikum, ina neman bayani shi ina dalilin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna suke kan kiran kansu ƙungiya, alhali Allah subhanahu wataala yake kada a rarrabu. Allah ba sai kada ya ƙungiya ba, sai kada a rarraba. Wa ya gaya maka ƙungiya rabuwa ce? Ƙungiya ba ita ce rabuwa ba. Akwai bambancin saɓani da rabuwa, akwai bambancin ƙungiya da ƙungiyanci. Saɓani shine in fahimci abu haka ya kamata, ka fahimci ba haka yake ba, mun yi saɓani ke. Rarrabuwa ita ce in raba gari da kai, ba ruwana da kai, ba ni shiga harkar ka, ba ka shiga tawa, ba ni maka fata alheri, ba ni maka addu'a, ina murna da bala'i ya cin maka. Wannan ita ce rarrabuwa. Kun ga ashe ba saɓanin ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza shi an matsala ba, a'a, rabuwa ya zan babu alaƙa, babu soyayya, babu ƴan uwantaka, babu fata alheri, babu yi ma juna nasiha. To shi ko bambancin ƙungiya da ƙungiyanci, ƙungiya aiki ne, mu taru mu yi kwamitin da zai taimaki marayu, ƙungiya kenan. Mu taru mu yi kwamitin wa'azi, ƙungiya kenan. Mu haɗu don mu raya unguwarmu ko mu raya garinmu ko mu raya profession namu, misali ƙungiyar likitoci, ƙungiyar 'yan sanda, ƙungiyar lauyoyi, ƙungiyar malaman jami'o'i, ƙungiyar malaman firamare, ƙungiyar kansiloli, ƙungiyar gwamnoni. Duk da gwamnoni suna da abin da SG da yake ce musu a Nigerian Government Forum, NGF, akwai na arewa, akwai na kudu, ko ba haka ba? Duk da sanatoci, akwai ƙungiyar sanatoci, akwai ta ɓangaren arewa, akwai ta kudu, akwai kaza, akwai kaza. To duk waɗannan ƙungiyar abin da suke nufi aiki, haɗuwa mai aiki. To wa yake haɗuwa mai aiki laifi ne? Ashe ba Allah tabaraka ta'ala ya ce wal takum minkum umma yad'una ila alkhair ba? Ashe ba Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ta'awanu 'ala albirri wat taqwa ba? To in muka haɗa kai, muka taimaki juna, muka yi abu ne muka yi ƙungiya. Da Allah ta'ala ce wal takum minkum umma, fassara mini umma din. Malam, fassara mini he umma. Eh, in kace al'umma larabci ne, dazu mun jama'a shi ma larabci ne, mun ce kwamiti shi ko turanci ne. Ga yanin kalmar da zaka faɗa, wal takum minkum umma, lalle ku yi ƙoƙari ku samar da a cikin ku umma. Me haka? Ƙungiya yad'una ila alkhair, masu wa'azi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ce lalle a samar da ƙungiyar wa'azi. Kaga ashe ba yin ƙungiyar dai ne ba. Zaka jama'atin zalta bid'a kamar suna yin sun kira kansu ƙungiya, ƙungiyar da'awa suka ce, amma sun ga maka ƙungiya ce ta sharan tituna. Ka taɓa ganin ƙungiya, ka taɓa ganin izala ta tana share titi? Asalin ta ƙungiya ce da aka fata don wa'azi, amma da yake wa'azi yana buƙatar wasu ayyuka na igasa da taimako, sai ga ƙungiya ta kullo da taimaka ma marasa ƙafafu a yi musu kafar katako, taimaka ma masu ciwon ido a musu tiyata. Kun gane ko? Ƙungiya ta fito da tsarin taimakon marayu ga azumi, duk wanda nafila ne. Asalin aikin ƙungiyar izala shine wa'azi. To Fitiyanu fa, asalin ta ƙungiya ce ta first aid, ta taimakon gaggawa, wanda ya shiga wani yanayi, misali yayi accident, ba a san yan uwansa ba, ai maza a kawo masa ɗauki. Ita ma ta faɗaɗa, ina jin ta duk da yake Allah ya ji kan shugaban da ya kafa ta, ya sunan shi, Mudi Salga, Allah ya gafarta masa.
Mun yi wani aikin hajji da shi, yi mana bayanin tarihin ƙungiyar da ya da ta rabu da certificate ɗinta. Labari ne mai tsawo. Abin da ke so in ce, ƙungiyoyi ana kafa su ne don a yi aiki. Amma in ka ga faraka ta shiga tsakanin ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza, to wannan wani son zuciya ne daban. Amma ƙungiya asalin ta aiki, kuma ba laifi ba ce ga addini. To shi kuma ƙungiyanci shine ka ɗauka kowa bai addini in bai shiga ƙungiyar ka ba. Wannan shine babban bala'i. Yace malam, shin bai ko aure ne? A'a, alƙawarin aure ne, ba aure ne ba. Al'umuru bi maqasidiha. Idan mutum yayi abu, manufarsa ake kallo. Idan Bahaushe ya ga diyarka, ya zo ya ce yana son ya yi magana da ita, ka ba shi dama, ka ce ya turo danginsa, aka zo aka yi baiko. Gobe sai ka zo ka ji an ce ya ɗauke ta ya yi Kaduna da ita. Kana jin daɗi? Kana ƙyale shi? Akwai rikici ko babu? To amma inda da aka zo bai kunce aka ta ai tunda yawan mu ya isa, kuma kowane ɓangare akwai wakili ya daura aure. Gobe ka zo ka je yayi Kaduna da ita, sai dai ka ce kai, amma wani ya cika rashin kunya, ba zai faɗa min ba. Amma kana cewa a kamo shi. Amma na tabbata in kana da iko zaka faɗa mai yan sandan Tureta, ka ce don Allah ka a bari ya wuce Tureta, a dawo ne, ba matarsa bace. To al'umuru bi maqasidiha. Mu a arewacin Najeriya bai ko ba aure ba ne a gurin mu, saboda akwai daurin aure bayan sa. Bukin ne, sana ya bukin wanci ka a bari kowa ya neme ta. Amma a ƙasar Larabawa bai ko shine auren, saboda su ko ba su da taron ɗaura aure. Wannan taron da muke da ɗaura aure babu shi ƙasashen Larabawa. Idan aka zo aka yi baikon nan, to sai walimar tarewa. Ranar tarewa mata su yi walima, maza su yi walima. Mafi yawa ma hall ake ɗauka, ɓangaren dama maza, ɓangaren hagu mata. Da haka mata su biyo wancan titi, maza su biyo wannan titi, ba mai ganin wani, ana shagali ana basha. Shi ke na aure ya tabbata, babu taron ɗaurin aure. So a ƙasar Hausa bai ko ba aure ne ba, neman aure ne. Tahajjud, tahajjud yake ko tahajjud? Ayar Allah ce ko kalmar Larabci? Ban gane kalmar ba. In tahajjud kake nufi, ta zo cikin Qur'ani, wa min al-layli fatahajjad, kai tahajjud. Abin da yake nufi kai kurga, ka hana kanka bacci don kai karatun Qur'ani ko kai sallah. Malai, ina neman bayani domin na ji wani malami na cewa ba abin mai ruqiya sallah, har ma na ji ya ce don mai bin malamin da ke ruqiya ko don malamin bai bin malamin da ke ruqiya fasiki ne. Ruqiya sunnar annabi ce, ba kuma wurin da za mu yi cikakken bayanin ta ba ne a nan, amma duk lokacin da ta ɗauro za mu yi maganan addu'a nan gaba da tawada da sauransu, za mu yi bayani yadda ruqiya take sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma abu ne da malaman sunna kaka kaf sun amince ne. Idan ka ji wani na jaya da wannan, rashin ilimi ne, bai tsaya bincike ba. Amma in kai bincike za ka tarar da abubuwan da aka ɗora su akan Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma magabatanmu daga cikin jagororin sunna sun yi, misali Ibn Taymiyyah jigo ne daga cikin da ake nuni wajen tsananin faɗa da bid'a da riko da sunna. Nan kusa kusa Bin Baz ya yi ruqiya, ya koyar da ruqiya, yana da almajirai masu ruqiya wanda yake aikawa. Ya kai ma sako yake aikawa ga gari a ce ma aljanu su bar gari. Sananne ne kan harkar ruqiya, Allah ya masa gafara. To ka zo ka ce duk mai ruqiya fasiki ne, jahilci ne da rashin sanin makaman ilimi. Wannan su ne tambayoyin da Allah ya ba mu ikon amsawa. Bari mu shiga cikin karatu. Akwai tambayar da take magana kan kiɗa. To daman dai ayar da ta yi maganan jiya ba mu gama fassara ta yadda muke saboda haka ina jin za mu sake koma ma aya ta 6 a cikin suratu Luqman domin bayani ya ƙara fitowa dalla dalla, sannan mu ci gaba. Wa minan nasu man yashtari lahwal hadith.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك عذاب مهين.
وإذا تتلى.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayan lahawul hadith, maganar wasa, liyudilla an sabilillah, zai batar daga hanyar Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattakhidha huzwa, ya riƙe ayoyin Allah abin izgili, ko kuma hanyar Allah ya riƙe ta izgili. Ulaika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba mai wulaƙantarwa. Akwai azabar da ba ta wulaƙantarwa, kawai ladabtarwa take, kaman ladabin da malamin makaranta zai yi ma ɗalibinsa. Kaga wannan ba don wai wulaƙanta shi ba ne. Idan malamin makaranta ya shiga da wulaƙanci cikin punishment, to yayi ta'addanci, kuma Allah zai kama shi. Abinda aka ce ya ladabtar, zaka in har ta kama akwai buƙatar yin bulala, ya kawo hannunsa ya masa bulala. Amma in kace ya kware bansa, ya duka, wato kasa sai yayi abin da akwai wulakanci gare shi, to uquba ba wulakanci bace. Kamar ladabin da baba zai yi ma ɗansa, ba wulakantawa ba ne, a'a, ladabtarwa ne. To nan azabun muhin, azaba ce mai wulakantarwa. Wannan lahul hadith, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce huwa al-ghina'u wallazi la ilaha illa huwa. Na rantsa da ubangijin da babu Ubangiji in ba shi ba, wannan kaɗe kaɗe Allah ke nufi. Akwai wasu ayoyi banda wannan wanda malamai suka ba su irin wannan fassara. Misali, a cikin suratu an-nur, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ard, suratu al-furqan, inda Allah ke cewa walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. La yashhaduna az-zur, ba su halartar mugun abu. Wa idha marru bil-laghwi, in suka shuɗa inda ake lagau, marru kirama, sai su cikin mutunci, ba su tsaya su saurara. Muhammad ibn al-Hanafiyya dan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce az-zur wal laghu hiya al-ghina. Nan Allah na maganan kaɗe kaɗe ne, yana yabon waɗanda in sun zo inda ake kaɗe kaɗe suna wucewa, ba su tsayawa. Abdullahi Ibn Umar ya taɓa tarar da wani wuri ana kiɗa, sai ya toshe kunnuwansa ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, sai da ya kai wani wuri sai ya ce ɗansa, "Kana jin kiɗin nan?" Yake, "Ba na ji." Sannan ya buɗe kunnuwansa, sai ce, "Haka na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi." Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, shine na 4924, kuma Malam Albani ya inganta shi a Sahihu Abi Dawud, mujalladi na 3, shafi na 930. Akwai wata aya da Allah ta'ala ke cewa afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Shin yanzu wannan Qur'ani kuke yi madariya, kuke mamaki, kuna dariya ba ku yin kuka? Afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Menene samidun? Ibn Abbas ya ce mughannun, kuna masu kiɗa, ana karanta Qur'ani kuna kaɗe kaɗe. Suka ce wannan aya ita ma tana zargin kiɗa ne. Sannan sai inda Allah ta'ala a suratul Isra'i ne yake ta wastafziz man istata'ta minhum, suratul Isra'i ne ko, wastafziz man istata'ta minhum بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. ألا يأتي مشيئا واستفزز من استطعت منهم بصوتك. Ka juya duk wanda kake so cikin su, ka girgiza shi, ka canza shi bi sautika. Wani sauti ne a nan? Mujahid ibn Jabr, almajiri Ibn Abbas, yake bil gina. Duk wanda kake so kalaka, koya masa kiɗa, koya masa music. To waɗannan ayoyin Qur'ani kenan. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fito karara suna hani da gani da kiɗa. Akwai hadisi Imam Bukhari mai lamba ta 5590 wanda Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakunanna min ummati aqwamun Yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Nan gaba cikin al'umma ta za a samu su halalta zina, su halalta sa tufan alhariri, su halalta giya, su halalta molo, ma'ana su halalta kaɗe-kaɗe, ma'azi, molaye. Akwai hadisi Imamu Tirmidhi wanda Mala Albani ya inganta shi a Sahihul Jami da kuma Sahihul Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ya kawo cikin Kitabul Fitan, hadisi da 2212, daga Imran ibn Husayn radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa: fi hadhihi al-ummati khasfun wa maskhun wa qadh. قيل: متى ذلك يا رسول الله؟ قال: إذا ظهرت القيان والمعازف وشربت الخمور. حديث نين النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أشياء الأمة النن za a samu khasfun wa maskhun wa qad, za a samu girgizar ƙasa, za a samu canza halitta, Allah ya canza su daga mutane ne da su wata halitta. Sannan za a samu jifa, wato za a jefa mutane da wani abu wanda zai halaka su. Suka ce: manzo Allah, yaushe wannan zai faru? Yace: kar ku damu, ba lokacin ku ba ne. Lokacin da za a samu alqiyan, su ne muganniyat, mata masu rawa da kiɗa. Sannan wal ma'azif, a samu yawaitar abin kiɗa, molo, kamar yanzu da kowa akwai abin kiɗa a aljihunsa, ko babu? Wannan ringtone menene? Kaɗe kaɗe ne. Magana ce irin wannan lokacin ne. Wa shuribatil khumur, lokacin da aka yi ta shan giya, lokacin da jarin kamfanin giya ya fi jarin kamfanin shinkafa. Yanzu duk Najeriya in ka cire kamfanin NNPC, watakila da na Dangote, ba ni zaton akwai wanda ke kafaɗa da kafaɗa da kamfanin giya da Nigerian Brewery. Hannun jari ya nuna me? Ya nuna shanta ake dare da rana. Kana ganin kamar ba a shan giya yanzu a Sakkwato kadai, in aka gaya maka motocin da ake oda sai kai mamaki. Tambayi Sheikh Aminu Daurawa, mota na ta kubce masa nawa ya kona a birnin Kano, tare da yana da iyaka. Akwai wuraren da mota ta kai wurin bai da iko gare ta. Sannan ana bin dare a shigo da ita ba sani ba. To motocin giya ga sunan ba iyaka. Manzo Allah ce idan wannan ya faru, bala'o'i za su cin malum. Ashe ya nuna kaɗe kaɗe na cikin abubuwan da ke kawo bala'i, ko bai nuna ba? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya kaɗe kaɗe cikin manya manyan alamomin tashin alkiyama. Na zo da wani littafi sunan shi Al'azfu fi Nikahi wa Baqi al-Afrah, wanda Dr. Salih Al-Fawzan ya muraja'a. Mawallafin Saudi, limami ne a cikin limaman masallatan garin Makka. Da ya kawo bayanai kan masu yawa, littafin daga Maktabatul Sahaba na ɗauko shi, za kuna iya samun sakai photocopy. Yana da bayanai masu kyau, masu inganci da ya kamata. To amma abin da ya dame ni in karanta muku a nan shine wani tambihi da yi, domin da yawan mutane abin da muke ɗauka in ana maganan kiɗa, wai wanda ya je tsohuwar kasuwa ko ya je Sokoto Silma ko wani inda jama'a suka taru ana wata masha ana kaɗe-kaɗe. To ku saurari tambihin da malamin ya ce: yazunnu al-ba'd anna at-tarib al-muharram inma yakunu bi jalb al-firq al-musiqiyya. Wasu na zaton cewa kaɗe-kaɗen da aka hana shine irin wanda za a kirawo gan na masu kiɗa, sai wanda ake gayyato a lokutan buki, aw al-azf bi alatin ala ru'us al-hadirin fa, ko kuma ya ɗauka cewa sai an tara jama'a ana kaɗe kaɗe sannan yake haramun. Wa amma sama'u zalika an tariqi shari'in, ya ce amma suna ganin in dai kawai a motar ka kasa kasa ko a agwagwa, masu agwagwa da yawa sai suna yawo abin nan a Sakkwato muke ta agwagwa, wanda ba Sakkwatawa ba suna da sunaye daban, wasu na keke da fe a daidaita sahu, sunayen ta dai daban-daban. Sai ka ji mutum ya sa har cikin gidaje ana yi. Aw nahwihi fala yu'addu tarabatan, sai suna ganin wannan ba laifi ne. Wala shakka anna zalika dhann fi ghairi mahallihi wa ghairi sahih. Yace wannan zato ba a wurin sai yake ba, kuma bai inganta ba, daidai ba ne. Kama anna al-ba'd, ya ce wasu cikin mutane, yazunnu anna an-naqamat al-musiqiyya, yana zaton muryoyi Na kaɗe-kaɗen da suke zuwa, allati tasduru an ajhizati al-ittisal, wanda ake samu ta hanyoyin wayoyin sadarwa al-mukhtalifa kal jawwal, kama handset alladhi istusila bihi kathirun min an-nas, wanda ya zama suna ga mafi yawan mutane. Kowa aka kira sai ka ji, ko da ana sallah ne. Wani lokaci ma liman na bin sabin gari kike jin kililin kililin. Yace fa wada'a fihi naghamat ghina'iyya yatarafa'u ulul albab as-salimati an wad'iha was-sama'i biha wa huwa lam yubali bi dhalik. Sai ga mutum ya ɗauka kaɗe kaɗe iri iri ya sa a cikin wayarsa, bai ma ɗauka shi mai laifi ne ba. Walau kana zalika fi baitillah, ko masallaci yake dai jin tsarguwa, sai ka gama ya aje ta ƙasa ana sallah, duk ta tsargi mutane, shi ba ruwansa. Maimakon ma ya duka kan ko ta kama ya kare sallah, maimakon ya shagaltar da duk masallata, ya kare sallah ya kashe ta sannan ya sake dora, bai ma damu da shi. Aw ya ji zakin computer, ya ce ko kuma ka ga mutum da yan laptop ɗinsa, mini laptop, mini iPad, au al'abul atfal, ko kuma irin wani abu na game wanda ya rake amfani da su. Aw wada al-musiqa fi hal intizar tahwil al-mukalamat, ko kuma ya zauna yana sauraron kiɗa na jiran a sadar da kai. Da yanzu misali in ka buga ma wani asibiti ko wani kamfani, sai a ce ka buga lambar da kake shi ke, sai a sa maka music, sai kasa kunne yana ta saurare yana jin daɗi. Ita duk wannan laifi ne. Yace yazunnu annaha la tu'addu min alati Allah al-muharram, sai yana ganin duk wannan ba laifi ne ba, wala tulhaqu bil jina'i al-muharram, wa hadha ghayru sahih. Yace fa kullu alatin yasduru minha sawt al-ma'azif, duk wani object, duk wata ala, duk wani me za mu ce, duk wani abu yasduru minha sawt al-ma'azif, wanda yake fidda kiɗa ko da agogo ne, bi ikhtilafi anwa'iha, duk irin nau'o'insu, fa hiya muharramatun shar'a, shari'an ta haram ne, wal istima'u ilaiha ismun, sauraron ta zunubi ne. Fa alatu at-tarib al-mukhtalifa, abubuwan kiɗa iri iri, allati tasma'u bi ayyi wasilatin kanat, MP3 ne ko ba MP3 ba, تعتبر حراما لا يجوز الاستماع إليها، حرام شيء باي هل saurare su, aw istima'u biha fi bait muslim, ko a shiga da su gidan musulmi, aw sayyaratihi, ko a motarsa, aw suqihi, ko a shagonsa, aw makani amalihi, ko a ofis ɗinsa, aw al-amakin al'amma, ko wuraren da mutane ke wucewa. Wani mai sai da kasaf ya dinga sawa kenan, masu wucewa suna ji. Al'ammatu al-khas. وذلك لعموم الأدلة الموضحة من كتاب الله وصحيح السنة وأقوال الأئمة الصالحة. فwannan ke daga cikin manya-manyan bala'o'in da kiɗa ke jawowa akwai abubuwa guda biyar da malamai suka faɗa. Na farko suka ce yana tsirar da munafurci cikin zuciya, ma'ana ka zan musulmi riga, ki zan musulunci bai dame ka a zuci ba, da bakinka ne kawai kike faɗarsa. Sauraron kiɗa yana kawo wannan. Na biyu, yana toshiya daga ambaton Allah. Duk mutumin da ya saba da jin kiɗa, ko bacci ya tashi zaka ji yana rera waƙoƙin da ake yi, wanda in ba a sa'a ba sai ya zo ƙarshe gurin mutuwa yana wannan waƙar a lokacin da ake neman karanta qul huwallahu ahad. Sannan na uku, yana rage kunya. Duk mutumin da gaban jama'a yana iya sauraron music, to za a ga kwarjininsa da muruwarsa da rashin kunya sun bayyana. To wannan shine na huɗu, yana rosa muruwa da natsuwa. Na biyar suka ce ƙofa ce ta mazina. Mafi yawa kiɗa yana zaburar da sha'awa ta saboda haka shari'a ta haramta shi. To a ina ne shari'a ta yadda a yi kiɗa? Kuma da bai ta yadda a yi kiɗa? Kuma wa ta yadda ya kiɗa? Jiya na ambaci wuri ɗaya, amma ya kamata a faɗaɗa. Wurare guda uku ne. Biyu malamai sun ittifaqi a kansu, ɗaya malamai suna da saɓani a kansu. Na farko shine fin nikah, lokacin aure. Shari'a ta yarda idan ana aure a yi kaɗe-kaɗe don duniya ta sani, gari ya ɗauka cewa da ya aure wanci. Na biyu, ranar idi, idi ƙarama da idi babba. Duka waɗannan hujjojin suna na cikin wannan littafi. Akwai hadisai da dama da ina ga kamar ba dole sai na karanta muku su duka ba, amma akwai hadisai da ke nuna an yi wasanni ranar sallah, annabi ya ba da dama.
Maza kenan. Akwai hadisan da ke nuna mata sun yi waƙoƙi irin waɗannan da ake rerawa ana mazaye murya. Sai da Abubakar ya so ya hana su, manzo Allah ce ka bar su ranar sallah. Kaga kenan ranar sallah ana yi. Da haka da wurin bikin aure da ranar sallah da yi. Wuri na uku shine inda malamai ke da saɓani, idan matafiyi ya dawo, babban mutum ya yi tafiya ya dawo, an tarbo gwamna airport, ko kuma ɗan uwa ya yi tafiya ƙasar waje ya shekara 5, yanzu ya dawo da digiri ko da master ko da PhD, ko kuma ya je ƙasar Saudiya an ba shi wata babbar kyauta, ko dai wani abu kamar wannan ya dawo, to ana bikin tarbo, shari'a ta san da tarbo ta yarda da shi. To amma a wannan bikin tarbo ya halarta a yi kiɗa? To nan ne malamai ke da saɓani, saboda hadisin Buraida al-Aslami radiyallahu anhu wanda ya ba da labari yake wata bakar mata lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya ta same shi tace ni kuwa na yi alwashi lokacin da baka nan, nace Allah idan ka dawo da manzon ka lafiya lalle zan masa kiɗa mai daɗi. Sai ce awa kad fa'alti, kin ji wannan alƙawari? In kunti nazarti fa fa'ali, aw tarwa in kunti fa'alti fa fa'ali, in har kin yi wannan alƙawari to ki cika alƙawari, wa in kunti lam taf'ali fala taf'ali, in kin saba ki wannan alwashi ba to karki. To a nan da wasu malamai ce kenan wurin dawowar matafiyi babu laifi a tunda annabi ya bata izini ga wannan yanayi, ko ba haka ba? Wasu suka ce Allah su ba su yarda ba, wannan annabi kadai wa zai kwatanta kansa da annabi? Don an tarbo annabi kai ma gwamnati ta sai ka ce kai ma a tarbo ka? Ba tarbon ne matsala ba fa kiɗa. Don an yi ma annabi kiɗa wurin tarbo shi, kai ma sai a yi maka kiɗa? Akwai saɓani mai ƙarfi, amma dai wurin ijtihadi. Zaka idan wani malami ya ce ana yi kar ka ga laifin da wurin aure, da ranar sallah, da wurin tarbon wanda ya tafiya ya dawo. Akwai sauran bukukuwa na nishaɗi da annashawa da shari'a ta yadda a yi amma wacce a kira ba, kamar walimar kammala gida. Ita gida gida ka kammala saboda murna ka kira mutane su ci abinci ba laifi, ko ba laifi a yi wasu activities amma dai ba da kiɗa da rawa ba. Kamar wanda ya kammala karatu a nan gida, kamar wanda ya samu wani mukami abin ban sha'awa, kamar misali a ce an masa kwamandan rundunar sojojin da za su yi yaƙi da ta'addanci a jihar Katsina da jihar Zamfara. Wani abin murna ne ko ba abin murna ba ne? Abin murna da yana yanzu ya samu shahada. Ƙwarai da gaske. Kuma ana iya samun cin nasara, mutane su samu zaman lafiya a samu kwanciyar hankali. Muradi dai shine duk wani abu na murna da farin ciki shari'a ta da a masa biki, amma ba ta ce da kiɗa ba in ba wannan ukun ba. To waɗannan ukun kuma wa aka ce yayi kiɗa? Mata. Wa aka ce ya saurari kiɗan? Mata. Duk inda magana kiɗan nan ta zo a hadisi mata ne. Ga hadisan malamin da ya tara su, zo ku duba. Mata ne su kaɗai, ba inda aka ce namiji yayi. Namiji in ya tsaya kiɗa to ya zama ɗan kama, ba aikin maza ba ne ba. To abu na biyu da me aka ce ai kiɗa? Da al'az, ba da at-tabl ba. Malamin ya kawo kalolin ababen kiɗa har da hotunan, sai sami ku sami shi photocopy. Amma ya bambance ganga wadda maza ke kiɗa da ita da kuma abin da mata ke kiɗa da shi. Ina da shof na Hausa saboda ban karanci Hausa ba. Ya kamata ce na tuntuɓi malaman Hausa sun fi fassara kalmomin nan tsaf yadda za mu yi daidai da zamani da su. Amma yanzu misali shantu, kaga mata ke kaɗa shi ko maza? Mata ke kaɗa shi. Sai ce bambancin su shine abin da mata ke kaɗa baki guda gare shi, amma kuma fata ake sa masa kamar da ake sa ganga. Kun san matan kaɗi? To akwai abu mai kama da matan kaɗi, sai su samu fata su sa mashi, sai a canya ta ga rana sai ta yi zaƙi, sai su rinka kaɗa. Sannan suna kaɗa ƙwarya. Ita duk waɗannan abubuwan shari'a ta yadda su kaɗa a lokacin da su kaɗai suka kaɗaita, babu wani namiji a tare da su, ya ce da sharaɗin kada su hargitsa unguwa, domin wannan kuma wata mafsada ce ta daban.
Kaga kenan ba sai an sa lasifika ba. Ana iya sa karamar lasifika wadda ke gani filin da suke yi, amma ba wadda ko za ta sa sauran unguwa ana ji ba. Idan kun same shi, yayi bayanin hukuncin rawa ga mata. Ya halartar da yin rawa ga mace da sharuɗa guda biyar. Ku same su, sai na karanta muku su ba. Ku same su, ko akwai buƙatar in karanta? Ina gaba sai na karanta. Shi namiji ba inda aka ce ya rawa, amma mace saboda murna, dama ita yar kwalisa ce, akwai inda ya halarta ta yi rawa. Kun ga maganar kiɗa daban, maganar rawa daban ko? Sai ce yajuzu raqsun nisa'i bainan nisa'i bi shurut. Ya halalta mace ta yi rawa a tsakanin mata, amma da sharuɗa. Na farko, Allah ya kuna mushabihan li raqsi saqitat, kada rawar ta yi kama da rawar yasassun mata. Ai la yakunu raqsan khali'an la haya'a fi, kar ya zan rawa irin ta marasa kunya, ka hajji a a'dha'il jismi, kamar ta rinka motsa kirjinta, bangarori na jikinta da duwawunta, ana ganin gabanta da bayanta. Aw raqsin musabi bil masi, ko ta riƙa irin rawa irin ta masu bugun aljannu, irin rawar yan bori. Yace to wannan kan baya halalta. Bal taktafi al mar'atu bi talwi'i yadayha duna jismiha. Yace amma mace ya halatta riƙa motsa hannayenta, tana rawa, tana jujjuyawa, amma dai ba da gaban jikinta, likai hatta la tafi da dokar ta fitina mutane. Domin ko a tsakanin mata akwai fitina ga wasu mata, musamman wasu mata wanda Allah ya musu tsira ta daban. To idan ta zo ta yi rawa tana bayyana wa'annan fitinun, to haramun ne. Na biyu ce Allah ya kuna bi libasin fadih yasifu a'dha al-mar'a, katta sa sutura irin ta marasa, irin sutura wato ainihin fadih mai tona asiri, kashafa, kamar sutura mai laƙewa ga jiki, awul qasir, ko wadda ta yi gajeruwa ta yadda duk cinanta ko ƙaurinta suna a fili, awul tsayi, ko wanda ya matse sosai, awul maftuh, ko kuma irin wannan da ake buɗewa. Ta sa sutura amma ta kawo wata alkabba mai rariya wadda tana warewa, ana tana buɗe ana ganin jikinta. Yace duka wannan haramun ne. Don haka wurin rawar ma sai an kalle wata sutura ta sa. Na uku ya ce Allah ya kuna raqsu bi musahabati al-ma'azif aw bi kalimat al-aghani as-saqifa walau bila ma'azif. Rawar kar a hada ta da kiɗa, kaga kenan ba wurin aure ne ba, ba kuma ranar idi ne ba. Yace aw bi kalimat al-aghani as-saqifa, ko kuma da kalmomin irin na mawaka as-saqifa, wa'inda wato akwai maganganu wanda ba su daidai da shari'a ba, kamar masu suranta al'auran mata, masu suranta saduwar aure da makamantansu da makamantansu. Na huɗu yake an taltazima al-mar'atu al-muslimatu bi shakhsiyatiha al-mutamayyizati an ghayriha. Mace ko a cikin rawar ta gwadi cewa mace musulma ce. Ma'ana fala yakunu raqsu daidanaha wala la uqatu tsula, kad a santa da rawar ya zama kila gayyata ta aka in ranar rawa ta taso ta zan ta shahara yan rawa, wannan haramun ne. Yace aw wala la awqatu tsawila, kad ta ɗauki rawa ta ɗauki dogon lokaci gare ta, ya zan abu ne na murna da nishaɗi na ɗan lokaci, amma zai jiki, amma zai hannaye, ba tare da an motsa wasu nau'o'i na gaɓɓai masu tada hankali. Ƙarshe malam ya ce wal aula wal ahar, abin da yake dacewa ya fi cancanta bil muslima, ga mace musulma, an tatarafa an raqsi, ta raba kanta da rawa, walau bi tilka dawabit, ko da duk ta bi waɗannan sharuɗa. Wallahu a'lam wa huwa al-hadi ila sawa'i. To kun ga ina ga dai wannan mun ɗan ƙara haske dangane da abin da ya shafi rawa da kiɗa da abubuwan da ake yi a yau. Don haka ranar 29 ga wata za a rantsar da waɗanda aka zaɓa, da waɗanda suka dawo, da waɗanda yanzu ne suke farawa a jihar Zamfara. Mun ji an yanke hukunci yau ko gaba ɗaya an yi waje da APC.
Sabuwar jam'iyya ta zo, mu duk jam'iyyar da ta zo abin da muke mata fata alheri. Mu abin da ba mu so, shugaban da yake tozarta mulkinsa, yake tozarta talakawansa. Mu abin da muke so, shugaban da al'umma sama ta dame shi ba. Mu ba mu da jam'iyya, abin da aka gare mu ina na ƙwarai. To idan aka riga aka gama zaɓe, wanda duk Allah ya ba su fata alheri. Da haka da wanda ya ci a Sokoto, da wanda ya ci a Zamfara, da wanda suka ci a Kebbi, da duk sauran jihohin Najeriya, fatan muke Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasarar tenuwa. Allah ya kawar musu da shaiɗanun mutane da na aljannu. Allah ya kawar da tunaninsu daga sharholiya. Allah ya ba su tunanin riƙon amana da yin adalci. Allah ya ba su ikon tsare haƙƙoƙin al'umma, musamman halin da ake ciki yanzu na tsaro. Allah ya ba su ikon tsayawa su maida ma tsaro hankali, su ba shi kulawar da ya dace, su inganta rayuwar al'umma. Sannan dukiyarmu a yi amfani da ita wajen inganta rayuwarmu da ba mu ilimi da lafiya da tituna, ko in ce kiwon lafiya, don lafiya Allah ke ba da ita, da kiwon lafiya da tituna da sauran abubuwan da al'umma suke buƙata. Za ka kiran mu shine idan an zo ranar 29 ga wata, ranar Laraba, ga mu cikin watan azumi a jihohinmu na musulmi, to a kauce ma irin waɗannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, duk da ana murna ana farin ciki. Abin da muke fata, kada a saba ma Allah, domin kullum sabon Allah yana jawo mai, yana jawo fushin Allah. Mu kuma yanzu cikin buƙatar rahamar Allah muke, cikin buƙatar ruwan sama muke, cikin buƙatar aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya muke. A me ya rage mana na mintuna? To bari mu fassara sauran ayoyin biyu da mun da su da muka karanta jiya, kishi ne muka yi. Allah ta'ala ce wa idza tutla alaihi ayatuna, bai mu koma farko, wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadisi, a wanda akwai wanda yake sayin labarin wasa, liyudilla an sabilillah, domin batar da mutane daga hanyar Allah, ya hana sauraron Qur'ani, da gairi ilmin, ba da ilimi ba, wa yattakhizaha huzwa, yana mayar da ayoyin Allah abin izgili. Ulaika lahum azabun muhin, waɗanda suna da azaba mai wulakantarwa. Wa idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu, walla mustakbira, sai ya ba da bayyana mai girman kai, ka an lam yasma'aha, kamar bai taɓa jin su ba, ka anna fi udunayhi waqra, kamar dai a cikin kunnuwansa an narka darma ne. Fabashshirhu bi azabin alim, sai masa bushara da azaba mai radadi. Innal ladina amanu, hakika wanda suka yi imani, aidan ne kuka kwana mako shikenan. Ubangiji ya sa mana albarka ga abin da muka karanta, Allah ba mu ikon aiki da kuma da shi, Allah ya mana ƙarshe mai kyau, Allah ya gafarta zunubanmu, sai ya wata arzikan mu, ya kusa darajojin mu, kuma na makaraji na alkhairi, ya kawar da fitinu daga ƙasar mu, ya ba mu aminci da zaman lafiya, ya karɓi azumin mu da sadakokin mu da sallan mu, ya kammala mana wannan wata cikin nasara, ya gwada mana ranar idi, ranar murna, ranar da muke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A saurara, za mu rufe abin da rikodin, amma akwai sanarwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A shekaran jiya ne wani ɗan uwa ya zo same ni da cikin matsala irin wanda muka yi a wancan sati. Gaskiyar magana, ɗan uwa ne daga ganin.